To wanda ya zama ɗan iskan ɗa tantiri lalatacce wulaƙantacce shine ɗan da za ka ɗauka ka kai shi boko zalla. Za ka yi tanadin ɗan iska ga kanka da ɗan iska ga al'umma. Kai zai fara guma matsiya kamin ya shiga cikin gari. Inda ya zama ɗanka ɗan boko ne kaɗai ko baka kai shi makaranta ba ta islamiyya, baka kai shi makaranta ba ta allo, inda za a koya mai sanin mahimmancin ka kai da kanka da ka haihe shi, sai dai inda za a koya mai tarbiyya irin ta gidan boda ko za akwai la famille Boda. To su famille Boda, ana cikin la famille Boda akwai zancen girmama uwaye ne, akwai zancen wato sanin mahimmancin manya da girmansu. To haka 'ya'yan musulmi za su zama rayuwarsu irin rayuwar boda ce, shi kuma boda ɗan iska ne. In ka karanta wato la famille Boda na ɗaya da na biyu, sai ka tarda ita wannan famille ta boda kawai 'yan iska famille ce, in banda taba da kare da mata ba abin da suka sani. A la famille Boda ne za a ma zancen tabar boda. A la famille Boda za a ma zancen mata ta shi boda, za a ma zancen abokin boda, za a ma zancen mahimmancin karen boda da yadda boda ke kula da karen shi. To idan 'ya'yan musulmi suka zama ba su da inda suke ɗauko tarbiyya sai école, to irin tarbiyyar boda ce za su ɗauko. Sai ga ƙarshe ya yi école ya gama, wallahi in ban da matar shi da karen gidan shi ba mai mahimmanci a duniyar nan.